Kana ta hayaniya da sunan addini, kan ka mai da son zuciyarka shine addini, kana zage-zage.
Wakilin arna fa ya fito yana naɗa taburman kunya da hauka. Yan uwa, wannan malami da yake kiran waɗanda suke wato ainihin juhudi suka tsaya kai da fata wajen kare Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga farmakin arna kafirai maƙiya manzon Allah, maƙiya addinin Musulunci, daga zagi da cin mutuncin addini da zagin Kur'ani da suke yi, bayan ya fito ya yi wasu maganganu waɗanda suke babu kai babu gindi, yana kare waɗanda suke zagin addinin Musulunci, yana suka daga cikin masu da'awa ta Musulunci da ba wa Musuluncin kariya. Wannan lalatacce ne daga cikin maluman addinin Musulunci, dukkanin musulmai sun yarda da haka. Wasu suna kiran shi wakilin arna, wasu suna kiran shi ɗan daɗi arna, wasu ko kuma ce Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce sunan da ya fi dacewa da shi shine lauyan arna, bi ma'ana mai kare arna a wato ainihin kafafen sada zumunta. Yan uwa masu kallo da sauraro, wannan malami ya yi martani wanda za mu yi tsokaci akan bayanansa, amma gabanin mai tsokaci a cikin wannan bayanan nasa, za mu sanya muku cikakken wannan sauti nasa ku ji, sai mu yi tsokaci. Yan uwa masu saurare, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alaman subscribing da alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya datar da mu, ya sanya aljannar Firdausi ta zamo makoma. Maƙiya addini da masu suka da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah bayinka ne, a hannunka rayuwarsu yake, a hannunka arzikinsu yake, numfashinsu da duk wani abin da suke tutiya da shi. Ya Allah, ka ƙuntata musu tun daga nan gidan duniya, in sun mutu ka azabtar da su ila yaumil wanda babu azaba wacce ba ta da iyaka wato.
Kana ta hayaniya da sunan addini, kan ka mai da son zuciyarka shine addini, kana zage-zage don an saba wa abin da zuciyarka take so ko abin da ka ɗauka shine al'adarka. Shikenan dan an saba masa kayi zage-zage, shikenan wai da haka zaka je aljanna. No, it's not that. Maganar aikin ka ce, maganar za a auna kyawawan ayyukanka da munanan ayyukanka, shine ma ahdarat ɗin fa. Alimat nafsun ma ahdarat, kowace rai za ta san abin da ta zo da shi. Shine in ka duba Suratu Ali Imran, za ka ga Allah ya ce yau tajidu kullu nafsin.
Kada waɗansu munafukai su zo su ruɗe ku. Kuma irin waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna da su, amma Annabi ya ci maganin zama da su. Annabi bai yaƙe su ba, an zauna da su saboda in da Annabi ya yaƙe su za a ce yana yaƙar sahabbai, domin tare suke da musulmai. Yanzu su waɗannan munafukan da waɗansu a cikinsu suka hau mambarin Juma'a yau suke cewa waɗanda suka yi magana 'yan Izala ne, ba masoya Annabi ba ne. Ka duba rashin mutunci. An yi abin da wajen sati guda baka fito ka iya ba Annabi kariya ba, wanda dama kamar yadda na faɗa, mu ma da muka yi ko ba mu magana ba, Allah zai kare manzansa. Domin ko yaƙi aka fita fa, shine annabin da Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa yayin da kai jifa, ba kai kai jifan ba, Allah ne. Domin haka Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Babu annabin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa wannan kamar sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ke tare mai fada. Mu yanzu kamar yadda na faɗa, muna yi ne dan kurin cikon umarni, ba dan saboda in ba mu yi ba wai Allah zai kare Annabi, amma saboda fasikanci, saboda munafunci irin na wasu. Shi yasa ni na gama kamar ba kuma san waye shi ba. Dan ba ma ni wannan kamar mai da martani ma ka bata lokacinka, ka bata lokacinka. Domin duk wanda ya san shi, mutumin da yake wanke kafa daga nan ya tafi fadar Papa Roma, mutumin da yake tafiya coci coci ya je gurin su ya kai musu ziyara a matsayin shi ya zo ne ya fi ma ƙaunar su saboda yadda yake ƙaunar musulmai ɗan uwansa. Duk sanda zai yi magana babu yadda za a yi wa musulmai adalci. Haka kawai fa mutumin nan fa kwanaki ya fito ya yi magana fa, ya nuna cewa akwai koyarwar Ahlus Sunna ita ce ta kawo ta'addanci. Karare fito ya faɗi wannan, ya baje hadisan Annabi, ya baje ayoyin Alkur'ani. To kai mutumin da yake haka yake, yaushe zaka tsaya kana ɓata lokacinka? Saboda haka dole tafiyar Musulunci ta gaji irin waɗannan ƴan tsirari ne, ba yawa ne da su ba, amma a koda yaushe mutane suna musu kallon kamar masoya Annabi ne, amma a kalamansu da motsinsu da maganganunsu, kamar yadda na faɗa, sai ka gane cewa ba su da alaka da Annabi, ƙarya suke, jingina suka yi a jikinsa, suna ci da gumin mutane. Saboda haka mutane kan ranku ya ɓaci.
Wanda duk ya shirya zai kare Annabi tsakaninsa da Allah, ya ja ita tafiya. Ku daina damuwa da waɗannan, za su bata mana lokaci. Ba ta tasu muke ba, muna yi da manyan arna, waɗannan ƙananun arna ne, na rantse da Allah. Saboda haka ku daina bata kanku lokaci akan wayannan tsirarin waɗanda ba su wuce su 10 ba ko su 20. Al'ummar musulmai ta arewacin Najeriya ta gane an yi batanci ga manzanta, kuma ta yadda ta shirya kare Annabi komai dare, komai rintsi, komai bala'i. Waɗannan ba ta tasu ake yi ba. Su da sai da suka gogo riga, suka yi wa riga karin guga, suka shafo mai, suka yi bleaching, waɗansu a cikinsu marasa kunya. Ranar Juma'a sun ga dama, sannan suka zo suka hau mumbarin Juma'a, wai sannan anan ne za su kare Annabi. Suna yi suna mutane rashin kunya. Haka ake kare Annabi? Sahabban da suka kare Annabi haka suka yi? Sai da suka sha kashi, sai sun ga dama. Annabi kanin babanka ne, sai san da ka ga dama kare shi sannan ka fito. Amma an taba shehunka, ka kare kyamara tunda asuba ko tunda ƙarfe 3 dare. Munafukai. Saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ci amanar Annabi, wallahi tallahi ya ci amanar kansa, kuma sai Allah ya wulaƙanta shi. Kuma lissafi ya nuna waɗannan da suke fitowa suna maganganun banza, suna nuna cewa wai waɗanda suka yi magana a baya ba dan Allah suka yi ba. Ai wanda yake yi dan Allah, ba babanka ne zai ce dan Allah mutum ya ba. Allah shi ya san me yi dan shi. Ba wanda ya zai fito shi ya ce, ya fito ya ce shi dan Allah yake yi. Allah kadai ya san wanda yake yi dan shi. Amma duk wanda ya fito ya ce dan Allah yake yi, Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Allah ya ce kar ku dinga tsarkake kawunan ku, dinga cewa ku ne masu yi dan Allah. Ƙarya kuke. Allah shine mafi sanin waɗanda suke dan shi. Mu lissafi ya nuna ƙarara, ya nuna suwaye cikin 'yan ɗariƙa suke yi tsakaninsu da Allah, suwaye cikin 'yan izala suke yi tsakaninsu da Allah. Ƙarar dama irin wannan lallai Allah ya ce: "Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirina." Saboda haka a ƙarshe, waɗanda suke jin haushi wai dan wasu 'yan iska suna kawo munafunci cikin tafiyar, kar ku damu. Ai kare Annabi ba na rago bane, kare Annabi ba na munafiki bane. Dan munafiki ya fito ya ce wannan abin da ake ba daidai bane, dan munafiki ya zo ya sauƙi masu yi, me zai dame ku? Dama kare Annabi ba na irin su bane. Ku da kuka tsaya kuna yi, ku ci gaba, ku daina kula su, za su bata lokacin ku. Ƴan aiken arna ne, sun zo ne dan su taya arna su bata mana lokaci, mu kuma muna yin magana akan su, wanda kuma mu fi ƙarfin su. Muna magana ne kan manyan arna, su ku kananu ne. In ba rainin wayo ba, waɗanda suka fito suka dage sai sun kai Malam Lawan kotu ko suka kai shi kotu, wai abin da suke cewa shine wai suna nan suna haɗa takardu, wai za su kai wannan faston kotu, wai za su kai shi ƙara gaban alƙali. Kai, ka ji tsabar rainin wayo, ka ji tsabar iskanci. Amma ai Malam Lawan, kafin ku kai shi kotu, zanga zanga guda nawa kuka yi? Zanga zanga guda nawa kuka yi kafin ku kai Malam Lawan kotu? Kun yi zanga zanga ta fi 30. Kun haɗa lauyoyinku, kun haɗo ta, kuka ce ma kuna da malamai sama da 500, saboda sai kun zauna da Malam Lawan, sai kun kure shi. Amma yau ba zanga zangar, babu malaman da kuke kuri da su, ba mu ga lauyoyinku ba. Sannan ko kaɗan ba mu ji balma wai jagoransu ya ce wai da su da arna akwai understanding, wai suna da fahimtar juna. Wato kai yanzu a zagi Annabi, amma kana da fahimtar juna ga wanda ya zagi Annabi din. Kaga wannan ko shakka babu, ba wanda yake jira a ce mai wannan mutumin fasiki ne, fajiri ne, bai da alaka da Allah, bai da alaka da Annabi. Saboda haka, yan uwa musulmi, duk wanda ya shirya kare Annabi da gaske, ko dan dariƙa ne, ko dan izala ne, ko dan shi'a ne, in ka shirya kare Annabi da gaske, ka fita daga cikin shirgin yan iska, ka manta da munafukai na cikin musulmai, ka manta da yan interfaith, ka manta da yan tayi daɗi miya, ka tafi harkar ka ci gaba da abin da ya dame ka. Wannan shine kurin abin da zai haifar mana da ɗa mai ido. Wannan shine abin da zai tabbatar da kare annabin da muke da gaske ne. Amma kada kana kula tsinannu, ɓata lokacin ka zaka yi a banza a wafi, ba zai baka ba, za su ɓata maka lokaci, kai baka yi abin da ya dame ka ba.